Hani Ubangiji yake yi akan zama a wajen da ake iskili da ayoyin Allah da addinin Allah. Zama a wajen da ake saba ma Allah, zama a wajen da ake kafirce ma ayoyin Allah ko ake isgili da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haramun ne ka zauna a wannan wajen. Ba kyau. Duk inda zai zama wajen zamanka, majalisinka, to ya zama waje ne da ake girmama Allah, ake girmama ayoyin Allah, ake girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya zama waje ne da ba za a ɓaci addini ba, waje ne da ba za a ɓaci alkur'ani ba, ba za a ɓaci sunna ba. Amma in za a ɓaci addini, Allah ce to kar ka yadda ka zauna tare da su. In ma ka manta ka zo ka tuna, to kana tunawa kar ka ci gaba da zama tare da su. Jama'a mun fahimta? Kasan waɗansu iya abin wasansu addininsu, abin zolaya addini, abin zolaya addini, abin wasa ayoyin Allah. Karka yadda wasa wasa banda wasa da addini. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Allah ce magana ne alqur'ani daki daki. Allah ce ba wasa ko shiriri ta ba ne cikin alqur'ani. Karka yadda. Haka kai ma Ustaz, kar ka ba da fiska ma wani ya ɓaci addini, kar ka ba shi fiska. Duk wanda ka fahimci yana da salo na zolayan addini ko isgili da addini, yayi nesa da kai, nesa da shi. Karka ba da fiska wani ya taba maka addini. Karka yadda. Karka yadda ka ba da fiska wani ya taba maka addini. Duk wasan da za a yi, kowaye, kar ka ba shi fiska akan addininka. Karka ba shi fiska ya yi isgili da sunna. Karka ba shi fiska. Kai kuma kar ka kai kanka inda za a yi isgili da addini. Duk duniya baka da abin da ya fi addini. Wauta ne da rashin sanin ciwon kanka ka bari wani yana zolayen addininka. Wasa wasa, amma banda wasa da addini. Malam mai dangalallen wando ka ce mishi kar ka sake, kar ka sake, kar ka sake. Daga inda mutum ya zo zai taɓa sunna ko zai taɓa addini, ka mishi wani kar ya sake. Baka da abin da ya fi maka alkur'ani da sunna. Baka da abin da ya fi maka addini. Sannan kuma an hana ka ka zauna, an hana ka ka zauna a inda za a yi isgili da addininka. Bare zama a inda za a soki alkur'ani, bare zama a wajen da za a soki sunna na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk ƙofar da za ka buɗe a rayuwa, kar ka yadda ka ba da fiska akan addini. Jama'a mun fahimta? Kar kuma ka zauna a inda za a yi isgili da ayoyin Allah ko a yi isgili da sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wata alama ta addini ya zama kana girmama ta, kana mutunta ta, kina girmama ta, kina mutunta ta. Haka ne ko? Wani sai ce kin je kin saka hijab bororo kamar dodo, to ki ja mishi kunni. Wani duk irin waɗannan alamomin addinin da su yake isgili, da su yake isgili. In suna miki kallon ba ƙauya, ki ƙara gaba abinki, su yi wayewansu. In suna ganin ƙauyanci ne, akwai ran da za a haɗu, akwai ran da za su gane ke ce wayayya. Amma dai ƙur'ani ayan da za mu karanta gaba an ba da dama kuma a musu wa'azi. Wadda aka fahimci yana yi ne cikin jahilci, wadda yana yi ne cikin rashin sani, a mishi wa'azi a dawo da shi kan hanya. In ya karɓa shi kenan, in bai karɓa ba ka ƙara wuta. Kasa in duniya ka suke kallo, duk wacce za ta zama multazima tana zama a cikin hijabinta da niƙabinta, suna mata kallon 'yar ƙauye ne. Ki yadda a ci gaba da tafiya. Akwai lokacin da gaskiya ai za ta bayyana. Waye ba ƙauye, waye waye, ai za a gane. Karka yadda wata magana ta sa wai kai sakaci da siffantuwa da addininka.
Bayyanar da alama na addininka. Sannan kar kai ka kai kanka inda da a maka wasa da addininka, kar kuma ka ba da fiska wani ya maka wasa da addininka. Ka san wani ko damuwa da addinin kai haushin ka yake ji. Ko a ofis ne haka wani inda za ka ɗan tashi ka je ka yi sallah lokacin sallah da sauransu, wani haka sai ya fara jin haushinka. Haka ne. Allah ya ce to idan ka ga waɗanda suke kutsawa a cikin ayoyin Allah, isgili da ayoyin Allah, munanan maganganu a cikin ayoyin Allah, fa'arid anhum, Allah ce ka kau da kai gabarinsu, hatta ya huɗu fi hadithin gairihi, har sai sun shiga wani zance da ba wannan ba. In ma wani abu ta haɗa ku, zaman ofis ne, zaman kasuwa ne, wani abu ne da kuka yi tarayya a kai, to lokacin da suka shiga wani zance ba isgili da ayoyin Allah ba, Allah ce ba laifi ka zo ka zauna abunka. Amma lokacin da suka ɗauko irin wannan, Allah ce kar ka yadda ka zauna tare da su. Wa in ma yunsiyannaka shaytanu, idan kuma shaytan ya mantar da kai, fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi zalimin, kar ka zauna bayan ka tuna tare da waɗannan mutane azzalumai. Jama'a mun fahimta ko? Wato mu zama masu kimanta addini, kai ma ya zam kana da mutunta addininka, kana da girmama addininka. Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Ka zan mai girmama addininka, ka zan mai kimanta addininka, mai kimanta annabinka, mai kimanta alkur'aninka. Duk hira da za a yi, wasa da duk abin da za a yi, kar ka dinga shigo da zolaya a cikin addini. Addini ya wuce gun. Baka da wani abu mai kima a rayuwa, ko meye abun kimarsa da ya kai addini. Ashe in yana da kima a gunka, ba za ka shigo da zancen shiririta a cikin hidimar addini ba. To sai Allah ya ce,
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Wa ma alal ladina yattaquna min hisabihim min shay'in, su waɗannan da suke suka, suke isgili, suke kutsawa a cikin ayoyin Allah, Allah ya ce ai hisabin su baya kan waɗanda suka yi imani. Kai da kai imani, ka tsare addini, ka mutunta addini, ka tsare kimar addininka, to abin da suke yin, Allah ya ce ai hisabinsa ba a kanka yake ba. Ma'ana abin da suke yi wa kansu suke yi wa, ba wa kai suke yi ba. Walakin zikira, Allah ya ce sai dai akwai tunasarwa, la'allakum yattaqun, ko da su ji tsoron Allah su gyara. Ma'ana ba za a ɗauki laifinsu na sukan addini ko isgili da addini ko kutsawa cikin ayoyin Allah a maka hisabi da shi ba. To amma me yake kanka? Abin da yake kanka shine kan musu wa'azi. Ana zaune ana hira ana tattaunawa, can wannan sai ya ɗauko giba, gulman wani zai yi, ka ce mishi wani mu ji tsoron Allah, abin da muke faɗa wani nan mu ma muna yi, kawai a bar magana, a bar magana. Shikenan. Yanzu ka faɗi wani gulman da ka san, ka faɗi wani gulman da ka san kuke yi, wadda abun da kuke gulman kai ba ka yi. Simple, kawai a bari, a bari. Mu ji tsoron Allah, wannan abun zai sa wannan wajen zaman mu mu tashi da fushin Allah. Saboda haka mu rufe wannan maganar, mu rufe. Walakin zikira la'allakum yattaqun. Allah ya ce abin da suka yi na barna baya kan waɗanda suka tsare tsoron Allah da dokokin Allah, amma abin da ke kan masu imani wadda suka tsare dokokin Allah shine yin wa'azi da tunasarwa, ta yiwu idan sun ji su kuma su gyara. Jama'a mun fahimta? Saboda haka ya faɗi wata magana na isgili da addini ko wani abu da sauransu, ka je ka same shi ka ce wani iya ai addinin nan shine gata. Duk magana in za a yi, ai bai kamata ka yi wasa da gemu ba. Gemu ai addini ne. Bai kamata ka yi wasa da alkur'ani ba. Ba mu da abin da ya wuce alkur'ani. Bai kamata ka yi wasa da abu kaza na addini ba. Hakan ba daidai. Allah ce a musu wa'azi, ta yiwu sai su gyara su ji tsoron Allah. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce walakin zikira la'allahum yattaqun, sai dai tunasarwa. Allah ya ce ta yiwu su zama masu tsoron Allah su kiyaye dokokin Allah.